Lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan bindiga suka dai aika wani mummunar aika-aika a dai kan titi bayan da suka zo suka buɗe wuta tare kuma da yin awon gaba da tarin mutane masu ɗimbin yawa a nan yankin jihar ta Zamfara. Da dai akan babban titin Gusau zuwa Funtuwa da ke jihar Zamfara, inda 'yan bindigan dai suka yi awon gaba da dubbannin al'umma. Haka kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda wani matashi mai kimanin shekaru 26 ya dai banka wa kakarsa wuta mai kimanin shekaru 60, yayin da dai matashin ya yi amfani da man fetur ya watsa wa tsohuwar tare kuma da kyatta a shana ya ƙona ta kurmus. Haka zalika dai zai ƙara jin sauran wasu aika-aika da 'yan bindiga suke ci gaba da ƙara aikatawa. Sannan kuma haka zalika dai za dai ku da rundunar tsaron sojin ƙasar ta Najeriya suka sake yin gargaɗi, musamman ma dai mutanen da suke haɗa baki da 'yan bindiga domin ba su bayanan sirri. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, gare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Da dai cikakkun rahotannin kai tsaye daga can jihar ta Zamfara. Wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun tare babban hanyar Gusau zuwa Funtuwa wacce matafiya ke yawan bi kusan a kullum. 'Yan bindigan dai sun yi awon gaba da wasu matafiya da har kawo yanzu dai ba iya tantance iya adadin mutanen da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su ba bayan da suka tare hanyar. Tashar Channel TV ta rawaito cewa 'yan bindigan sun tare babban hanyar ne a tsakanin ƙauyen Kuceri da Magazu da ke ƙaramar hukumar Tsafe a nan jihar ta Zamfara da ke a ƙasar ta Najeriya, kamar yadda gidan tebin Channel TV suka wallafa, Giro 24 TV kuma ke karantowa. Kazalika dai sun ce 'yan bindigan sun kuma da suka zo sun yi harbi ne kan mai uwa da wabi bayan sun tare hanyar a ranar Asabar da kuma yin gaba da dubbannin al'umma. Sai kuma har yanzu dai ba a bayyana kan cewa ko 'yan bindigan an rasa rayuka a wannan gurin ba, amma sai dai kuma an tabbatar da cewa sun yi awon gaba da tarin al'umma wadda har yanzu dai ba tantance iya mutanen da suka yi awon gaba da su ba. Sai dai kuma kakakin rundunar 'yan sandar jihar Zamfara, wato ASP Yazid Abubakar, ya dai tabbatar da aukuwar wannan mummunar aika-aika ga manema labarai. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Yazid ya ce an yi awon gaba da wasu matafiya da har yanzu dai ba tantance ya adadinsu ba a yayin harin, inda ya ce jami'an 'yan sanda da sauran jami'an tsaro na ci gaba da ƙoƙarin ceto mutane da aka sace. Kamar yadda ya ce, lamarin ya faru ne da yammacin ranar Asabar. 'Yan bindiga sun tare hanya ne inda suka fara harbi kan matafiya, sannan suka yi garkuwa da wasu daga cikinsu. Rundunar 'yan sandanmu tana tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro suna aiki kafaɗa da kafaɗa domin ganin an ceto mutanen da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su. Ha kuma zalika dai duk nan a yankin karamar hukumar Kaciya a can kuma jihar ta Kaduna, inda dai 'yan bindigan suka ƙara kai wani mummunar farmaki da kuma yin awon gaba da wasu mutane. Wasu 'yan bindiga sun kai hari a garin Kaciya a daren ranar Asabar, inda suka yi garkuwa da mutane tara. A cewar mazaunan yankin, maharan dai sun shigo garin ne dai da misalin ƙarfe 9 na dare, inda dai suka fara harbe-harbe tare kuma da firgita dubbannin al'umma. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wani mazaunin garin mai suna Hamza Idris ya shaida mata cewa mutanen sun gudu kafin 'yan bindigan suka kai ga inda suka yi niyyar zuwa. Al'ummar garin sun ce wanda 'yan bindigan suka zo ɗauka, Ibrahim Tasu Imam, shine shugaban makarantar sakandaren gwamnati da ke Kaciya, kuma sun sace shi, sun ɗauke shi ne dai a cikin gidansa. Ha kuma zalika dai idan kuma koma can yankin jihar ta Jigawa, da dai matashi ya ƙona kakar tasa. Rundunar 'yan sanda ta kama wani matashi mai suna Nasiru Mas'ud da zargin bankawa kakarsa wuta. Rahotanni na nuna cewa an kama Nura Mas'ud ne a ƙauyen Mu'azu da ke ƙaramar hukumar Sule Tankarkar. Kakakin 'yan sandan jihar Jigawa DSP Lawan Shisu Adam shine dai ya bayyana wa manema labarai yadda dai lamarin ya afku. Rundunar 'yan sandan ta cafke wani matashi Nura Mas'ud bisa zargin kashe kakarsa ta hanyar ƙona ta ƙurmus. Ana dai zargin Nura mai shekaru 26 ya ƙona Zuwaira Muhammad ne a ranar 8 ga watan Oktoban wannan shekara ta 2024. Zuwaira Muhammad ta kasance ita ce dai kakan Nura mai kimanin shekaru 26. A rahoto cewa Nura Mas'ud ya taho gidan da kakarsa take ne ɗauke da man fetur a hannunsa. Ana zargin cewa da zuwansa gidan ya kwarara wa Zuwaira Muhammad man fetur, daga nan kuma ya banka mata wuta, kamar dai yadda matashin ya amsa laifin akan cewa eh, tabbas ya kashe kakansa. Yayin binciken 'yan sanda, Nura Mas'ud ya bayyana cewa lallai shine dai ya ƙona kakarsa Zuwaira Muhammad. Haka zalika da ya ƙara da cewa ya yi hakan ne saboda yadda kakarsa take caccakarsa kan yadda yake saka tufafi da kuma rashin lafiya da yake fama da shi. Nuran da ya ce cewa irin yadda kakarta take caccakarsa da kuma irin yadda take tsawatar masa akan irin yadda yake saka tufafi da kuma irin yadda take tsokanansa akan rashin lafiyar da yake fama da shi, hakan ne dai ya fusata shi, ya sa da ya gware ya kashe ta, shi sai ya je siyo fetur ya watsa mata tare kuma da banka mata wuta, inda dai ta ƙone nan take. Sai dai kuma bincike da aka fara yi akan Nura akan cewa tabbas Nura Mas'ud yana fama da taɓin hankali kuma yana karɓar magani ne dai a asibitin Kazaure. A taƙaice dai tabbas dai Nuran dai yana fama ne da taɓin hankali, wanda hakan ne ta sa shi ya je ya ƙona kakar tasa da fetur. A halin da ake ciki, rundunar 'yan sanda dai suna ci gaba ne da gudanar da bincike. Daga bisani kuma za a duba a ga shin me ya kamata, a wani irin mataki ya kamata a ɗauka akan Nura Mas'ud na banka kakar tasa wuta inda ya ƙona ta ƙurmus har zuwa barzahu. Haka kuma zalika dai in mu koma can kudancin ƙasar ta Najeriya, wato can jihar Anambra, inda dai rundunar 'yan sanda ta samu nasarar ceto wasu daga cikin 'yan jarida da aka sace akan hanyar zuwa Akwa Ibom. Kakakin 'yan sandan jihar Anambra, ASP Tochukwu Ikenga ne ya fitar da rahoton kan ceto mutanen da aka yi. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa har yanzu akwai sauran mutanen da suke hannun masu garkuwa da mutane. Gidan jaridar Punch ta rahoto cewa a yankin Iseke 'yan bindiga suka tare motar 'yan jarida suka wuce da su cikin jeji. Bayan kama 'yan jaridar, 'yan bindigan sun kama wasu 'yan sanda biyu inda suka kashe ɗaya suka ƙona gawarsa a tsakiyar kasuwa. A taƙaice dai bayan dai da 'yan jaridar akwai kuma jami'an 'yan sanda guda biyu inda dai 'yan bindigan suka kashe ɗaya da kuma ƙona gawar ɗaya a tsakiyar kasuwa. Rundunar 'yan sanda ta sanar da cewa bayan samun labarin garkuwa da 'yan jaridar da tada da jami'an tsaro da suka shiga jejin domin ceto su, SP Chukwu Ikenga shine ya fitar da sanarwar inda ya ce zuwa yanzu an ceto 'yan jarida shida yayin da ake ƙoƙarin kuɓutar da sauran. Mutanen Iseke sun bayyana cewa tun bayan faruwar lamarin sojojin Najeriya ke sintiri a cikin garin ɗauke da muggan makamai. Rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom ta bayyana cewa za ta sanar da al'umma halin da ake ciki da zarar an samu wasu bayanan sirri. Kuma zalika dai idan mu ƙara dawowa nan jihar Kaduna, inda dai 'yan bindiga suka kai kazaman farmaki asibitin PHC da ke ƙauyen Kuyalo a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar ta Kaduna. Rahoton sun bayyana cewa maharan sun yi awon gaba da ma'aikatan jinya da kuma majinyata da dama a harin da suka kai a ranar Litinin. Gidan jaridar The Nation ta ce har kawo yanzu da ta haɗa rahoton babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin Kaduna ko kuma rundunar 'yan sanda kan wannan sabon mummunar farmakin da 'yan bindigan suka kai cikin asibitin. Ƙoƙarin jin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Kaduna, ASP Mansur Hassan, ya ci tara domin baya amsa kiran waya ko kuma saƙonni. An tattaro cewa maharan sun isa ƙauyen da ƙarfe 9 na safe, kuma da farko sun shiga makarantar sakandare ta gwamnati amma suka taras babu kowa. A cewar shugaban 'yan banga na yankin wadda kira da suna Musa Alasan, ganin babu kowa a makarantar ne yasa 'yan bindigar suka karkata akalarsu zuwa asibiti. Sun zo da niyyar farmakar ɗalibai, amma da suka ga makarantar babu kowa sai suka wuce asibiti suka ɗauki mutane. Ganau sun ce maharan na ɗauke ne da bindigu da adduna a lokacin da suka tattara mutane suka tafi da su a asibiti, ciki da ma'aikatan jinya mata guda biyu. Har yanzu dai ba tantance yawan majinyatan da maharan suka yi garkuwa da su ba a harin, wanda ya fadda firgici da tsoro a zukatan mazauna garin, kamar yadda gidan jaridar Punch ta wallafo. Haka zalika ya tabbata yankin jihar Kaduna dai ya jima ne yana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda dai 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su bawa babbaka a wasu sassan jihar ta Kaduna.